Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon yayi mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau fil musara'ati lil khairati. Magana akan rige-rigen ayyukan alkhairi. Da mu da lokaci muna rigirgi. Lokaci na rigan mu muna rigan shi kasai illam taqata'ahu yaqta'aka. Tunda ana ta magana ainihin yau me take da suna ƙaramar sallah za a yi idi gobe, za a yi idi gobe. Yanzu mun fara cewa watan gobe sallah babbar sallah. Kwanukan mu nake tafiya. A kullum kwana in ya wuce an gaftari kwanan mutum an aje gefe guda. Ya rage ɓalluwa yake ɓalluwa, duk abin da ke ɓaɓɓalluwa ƙarewa zai. To saboda ka mu riga wannan abin da ke zuwa nan lokacin nan. Waqtinamul furas at-ta'ati, amfani da daman ta'a. Yau kake gobe baka san yadda zaka samu kanka ba. A yau kana matsayi gobe an sauke ka. Yau kana yaro gobe dattijo kake. Wanda kake ganin su ɗin nan da fararen gemu zaka iske kamar jiya jiyan nan suke da baƙin gemu, ba ma gemu. Yau gashi nan su ne tsofaffi. Ko da ba a yi maganar mutuwarsu ba, su dai suna ji a jika, mai ganin su yana ganin mutuwa dai nan aka fi sa ranta, duk da ba a nan take ba, ko ana mutuwa. To amma lamarin rige-rige ake. Yau ka duba inda ka rayu, me ka gabatar, me ka gabatar, kai dai kawai ka tsinci kanka a cikin wani tannaki. To kawai babu mafita, babu abin yi. Abin da za a duba yaya mai ya kamata mu tanada. Tafiyan nan dole ce. Kuma a yi maza-maza kafin a shiga wani hali, a yi maza-maza. A taƙaice shine godiya ta tabbata ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da a yi maza-maza ayyukan alkhairi kafin lokaci ya sutale. Wa hazzarana min at-takasul, ya gargaɗe mu wajen lalaci baya baya a ibada. Wata shaguli bi hadhihi dunya, da shagaltuwa da wannan duniyan, ciye-ciye, ɗinke-ɗinke. A amma khalaqana li ajalihi, daga abun da aka halitto mu domin shi. Wa amarana bil isti'dadi lahu yawma liqa'i. Allah ya mana umarni mu fai tanadi zuwa ga wani rana na saduwa da shi. Za a tsaya a gaban Allah daga kai sai shi, daga ni sai shi. Ba wani wanda zai take ma baya, ba wani wanda zai zo yi magana a madadinka, kai za a tambaya, kai za ka ba da amsa. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Wannan shine yafi kusa da mutum. Malu da banunu ba su amfana ma komai sai dai in sun yi ibada, sai abun da ka tattalo, tarbiyan da ka ba su ne zai ma amfani ran nan. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo lahira da wankakkiyar zuciya. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi, kuma gaba ɗaya can za a tattara a koma. Mulki na gare shi, godiya ta tabbata gare shi, yana da iko akan dukkan komai. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Kansa jakadan hassa alal mubadarati bil a'mali, ya ja hankalin jama'a a yi maza mazan ayyukan alkhairi qabla hululil ajali, tun kafin lokaci yayi. Waqtinamil awqati, da amfani da lokuta, qabla hujubil awqati, kafin lokutan su kare. Wa kana ba irin kira ne ba yi kira ya ce mutane ku yi, na gaya muku, oh, duk abin da ya kira shi ne farko.
Awwalul badiri. Kun san shi ne an gafarta masa abun da ya gabata na laifukansa. Inda akwai, hakan nan an yafe masa wanda za su taso, in ma da za su taso. Amma fa shi ne yake sallah har kafarsa ta kumbura. Kafarsa ta faffashe. Iyalansa sau da dama sukan tsaya a bayansa suna kuka. Wane wannan irin ibada ne? Dubi kafarka. An fa gafarta maka kasari. Yace ina so in zama abdan shakura. Ina son cancanci yabo. To yau mu mutum da bai san a ina sunansa yake ba ta kamar mai. Me ya ajiye? Ai ko min babi aula. Awwalul mubadiri ila ta'ati. Wasabiqina mai rige-rige ila alkhairat. Allah muna roƙonka kada da tsira da amince a gare shi da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da mabiyansa zuwa ranar sakayya. Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka jama'a, bayan Allah, taktalifu himamun nas, himman mutane na bambanta, wasti'dadihim li furasil khairati, tanadi da sukan yi dama ta aikin alheri da suke samun su. Kama yaktalifu nau'u mas'ahu, kaman yadda nau'in su shatta fi tahsilil ajri, wajen samar da lada hina yakunu mawsimu ta'at. In muka duba yanzu muna mawsimu ta'ati, amma dab da ya shigo Muharram ne ke shigo na Zulhajji goman nan, duk da mu ce bari mu ba su sai sun zo, amma akwai abu a goman nan. Allah ya ajiye kyautuka sa a goman nan, a masu tanadi kafin. Fa hunaka dhul himmati dha'ifa, akwai mai himma raunananniya sai buri, wala azmil mutarahi, da sakwarkwatacciyar himma. Wa hunaka al-ghafilullah, wani ma shagale yake, kaɗe-kaɗensa ke gabansa, bukatunsa ke gabansa, harkan duniya ke gabansa, ya'ya ake wa hidima, mata ake wa hidima, lahira kuwa ko oho. Wa hunaka almunafiq, akwai munafiki yana bayyana alheri, yana kulle da sharri wa musulunci da musulmai. Wal mura'i, wani na nan ina neman suna ne da aikinsa, yana neman yadda za a ga me yake gabatarwa. Wa hunaka ashabul jiddi wal himamil aliya, akwai kuma mahimmata. Wal ikhlasi da ikhlasi wal mutaba'a da bin manzon Allah. Wa bil jumla, a taƙaice dai wa'inda masu himma daban-daban, fa mawasimu ta'ati wa furasil ibada, wa'innan lokuta na ibada da wannan dama da ake ta ibada, ta hataju ko ta hataju fi ma tahtaju ilaihi, tana buƙata abubuwan da take buƙata ila mubadara wa musara'a. In ba haka ba himma sai ta zama ta banza. Kana da niyya, kana da mai, ka mutu, to ya za a yi? Lokaci ya sutale. Waluzumu sunna na bukatan banda maza maza, ana bukatan kuma lizimtan sunnan annabi fi ma ya amalu aw yada. Duk abin da ake to ka nemi sunnan manzon Allah. Da dama akan yi ibada, mu je mu bata ibada da dama. Mukan ɗauko misalin wani lokaci auren rake mu kawo masallaci. A masallacin za mu yi abin da za mu rusa abu. Mun guji hayaniya a gidajenmu. Mun kawo shi masallaci, ma kawo hayaniya cikin masallaci kuma. Tsuran neman sakamakon neman albarka da ya kawo aka zo masallaci. To ai kuwa a wurin ɗin ya kamata an bi sunna. In ku ba haka ba, kada a gudo daga bidi'a a faɗa wata bidi'a. Nitsuwa ake nema a masallaci, muntahan nitsuwa. Basu alillahi alqabula.
Idan kuma an yi an gama, a nemi Allah ya karɓa. Wata jawuza da yafe kurakurai anil khata'i wat taqsir. Eh? Me na tsallake? Eh? To ba damuwa. Can dai da aka ce wata hataju can daga layin farko. Yana ibada na buƙata hataju fi ma tahtaju ilaihi ila al-mubadara. Wannan lokutan nan na da'a da wannan dama da ake da ita ta da'a, abu biyu in yi zaka mai da shi ɗaya. To tana bukatan cikin abun da take buƙata gaggawa, yi maza maza kai take. Sannan na buƙata zuwa ga kyakkyawan niyya, ila husnin niyya shine bari ko wa qasdin hasanin, da manufa mai kyau. Hadha qabla al-amali. Gaskiya ne ban yi wannan ba. Wannan kafin a yi aiki. Wato kafin mutum lokaci kana cikin lokacin aiki. Sannan kuma ainihin ga daman ta samu lokacin aiki yayi, ga mai aiki. To yana buƙata kafin nan ana bukatan yin abun dauri. Sannan kyakkyawan niyya. Ita ce kyakkyawan manufa, ta akidi ne. Husnul niyya shine qasdun qasdi wa qasdin hasari. Kafin aiki za a tana da wannan nufi. Wata taju ba'da al'amali, bayan aiki kuma aikin nan na buƙata ila sidqil mutaba'a, kyakkyawan bi baya koyi da annabi. Wa luzumi sunna, da liƙe sunna. Nan al-mutaba'a luzumu sunna shi ma buɗe ne akkadawa akai. Shi ma ya amalu aw yada. Kaga an yi ganiya, ga aiki an yi maza an yi, gashi an yi koyi da annabi. Me ke biyowa baya? Su'alillahi alqabula, roƙon Allah ya karɓa. Wattajawuza anil khata'i, da yafe kurakuran da suka auku a ciki, tun dan an yi aiki labudda sai an samu kuskure. Abinda za mu koma baya, ana bukatan almubadara. Shi mubadaran nan da ake magana maza maza, faqad jaa al'amru biha, an yi umarni da ayi abu dauri, a yi rige-rigensa. Magana ya zo ainihin biha wal hasu alaiha. Alqur'ani Allah ya ja hankalin mutane gare shi, ya yi umarni da haka fi aksari min mawdi'in min kitabillah, sama da wuri ɗaya a littafin Allah, wa bi aksari min ibara, sama da salo ɗaya, kulluha tahussul khuta. Dukka wannan ibara na jan hankalin mutane a fayi maza. Wa tad'u ila al-musara'a wal musabaqa wal munafasa. Yadda kaji kalmomin nan guda uku haka suke. Allah na cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi maza maza zuwa ga neman wata gafara a wurin Ubangijinku. Yafewa, bayan an yafe baka da laifi sai kuma gidan aljanna. Wa janna arduha as-samawati wal ard, da aljanna faɗinta in ana neman faɗinta sama da ƙasa, sammai da ƙasa. Kaga ba a san tsawonta ba aljanna, faɗin aka iya faɗi, tunda a ƙa'ida tsawo kan fi faɗi. Amma a ce a saukar da sama ba har guda bakwai ɗin nan a ɗinki, da za a ɗinki ƙasan nan bakwai a ɗinki, to faɗin aljanna kenan. Tsawo kuma ina ta ina ta hu. Uiddan lil muttaqina, an tanade ta don masu takawa. Nan ba tare mai dogon magana ba, muna bukatan aljanna, to ko muna bukatan mu samu takawa. Ba mai shiganta sai mai takawa. Mu tana da wannan takawa. Wannan kaga sari'o kenan. Wata ayan sai ta ce fastabiqul khairat, musabaqa, ku yi rige-rigen ayyukan alkhairi. Wata ayat ta uku ta ce wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Bayan wannan aljanna da kuka je, to masu rige-rige nan ne wurin rige-rige, ba rige-rigen duniya ba, ba rige-rigen abun duniya ba, rige-rigen aljanna. Kalmomi guda uku alqur'ani yi maganar su. Fa hal tajiduna, ko za ku samu ma'ashar muslimina aqwa, wata kalma da tafi wa'annan ƙarfi?
Wa amsalu min ibaratil al-musara'a, ayan farko kenan, sari'u. Wal musabaqa, aya na biyu kenan ko, fastabiqu. Wani wurin ma za ga wasabiquna sabiqu. Wal munafasa, falyatanafasil mutanafisu. Liiktinamil furasi, da ci ma'ana ainihin ya Hausa ma ya ce ne. Cin gajiya lokaci, cin gajiyan dama. Kana ƙuruciyarka ka tsaya kai kafin ka tsofa. Kana da muƙami, kai ƙoƙari kafin ka sauka. Kana da wata dama alfarma, kai amfani da alfarman kafin ta ƙare. Idan ta ƙare shi kenan, ta ƙare ma a banza, dama aka baka. Ka yi amfani da damanka, ki yi amfani da damar da kika samu. Nan gaba ba kai ba komai ne kai ba. Jarabar duniya da tsiyatakun duniya suna iya kewaye mutum, kaga kana kallon ibadan ba za ta yi ba. Kana kallon jam'i zai gagare ka. To yanzu ko ana samun jam'i, ka yi asarar jam'i. Ana samun ga ayyukan alkhairi, ka yi asarar rayuwarka, ba za ka yi musharaka a ciki ba. Ka yi musharaka. Wattaqarrubu ila Allah bizadin, neman kusanta zuwa ga Allah da guzuri. Yanfa'ul abda lawma yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ala innaha da'watul Qur'an. Wannan shine kiran Alqur'ani da yake wa al'umman Annabi Muhammad. Wa rahmatur Rahman kiransa ne. Wa illa fallahu ganiyun anna. Allah fa bai da buƙatar mu. Ya wadatu daga gare mu. Wa an ibadatina, daga ibadan mu. Ya ce da a ce farkon ku da ƙarshen ku gaba ɗaya za ku ibada, ba ku tsira na min komai da ibada. Inda za ku taru duk ku saba min. Yace saban ku bai na ƙasa ne da kawai. Ayyukan ku ne za a ƙirga biya ku sakamakon su. Allah wadatacce ne daga talukai gaba ɗaya. Ibadatina wala yadurruhu kufrul kafiri. Tawaye mai tawaye bai cutar da Allah. Wa illam yardahu minhum, ko da dai bai yarda da tawayen ba. Wala tanfa'uhu ta'atul muti'in. Da'an masu da'a ba ta taimakawa Allah da komai. Wa in kana yuhibbu, duk da yana son ta, wa yarda lahum. In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum. Dan kun cire hannunku, kun daina taimakon addinin Allah, sai Allah ma bai da bukatan ku. Ku zo ku taimaka ne ku samu, ku taimaki addini ne ku samu. Amma wai don kun taru dukka kowa ya riƙe hannunsa, za a yi abin da za a yi. Da ku da babu ku. Ni'ima ce ta Allah, Allah ya yarda da kai ai aikin addini da kai. Idan Allah bai yarda da kai ba, ga wasu suna zaune tare da annabi, Allah bai yarda da su ba, ya hana musu su taimaki annabi aiki. Dan aiki ya zo su dinga nonnokewa, wannan ya kauce, wannan ya ce shanunsa, wannan ya ce gonan shi, wancan ya ce rumfarsa, wannan ya ce baƙinsa, wannan ya ce menene ɗinsa, wancan ya ce bai da lafiya. Aka ce annabi kakka damu, sharri ne gare ku in suka bi ku, ni na sa su haka. Ko da sun biyo kuɗin nan ba alheri tare da su, su ke haɗa ku faɗa da juna, su ke tada fitina a tsakani, Allah ya cire muku su. Saboda haka nan in kun ki fa inna Allah ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufra. Bai kuma yadda da fa bayan sa su kafirci ba, a'a. Wa in tashkuru yardahu lakum. In kun gode, kun bi Allah, kun yi aiki, kun taimaki manzon Allah aiki, Allah na son haka. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Thumma ila rabbikum marji'ukum. Gaba ɗaya da mai aiki da wanda yake aiki, zuwa ga Ubangiji makoman ku take. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya labarta muku abun da kuke labartawa. Ba ma kai ne za a ce da mai da mai kai ba. Allah ne zai ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ko kana da ja. Nan wuri ne na adalci. Wani ce Allah na da ja. Ina neman shaida kan abun da na yi. Mu ɗauki laifi ɗaya. Na rubuta min ni ɓarawo ne, ni a ina na yi sata.
Kila har ya mutu ba gan shi ba. Sai Allah ce to shikenan. Wannan ne kake so maka shaida? Yace ya amin shaida, amma a bani nawa yi min shaida. Shikenan, za a baka naka. Ka yadda hannunka ya maka shaida? Ce to shikenan. Lokaci guda sai baki ya kasa magana. Bakin nan zai koma kaman hanci. Magana ba za ta taso maka ba kai magana da hanci. Magana ba za ta taso maka ba kai magana da ido. Shuru lokacin na za a zauna sai baki ya doɗe. Aka ce hannu ya aka yayi sata da sai ƙwarai. Ni na ɗauko. Saboda haka nan idan misalin mace ce ta ɗauki kayan mijinta ko miji ne ɗauki kayan mata, ga yayin da ta je za ta ɗauko, ni na je na ɗauko kayan mijina kaza, mu yi shi na kusa kusa. Ni na je na ɗauki kayan babana kaza. Haka hannu zai ce. Ina ce ni na ɗauka, ce a ina ka ɗauka, sai ga wurin taya, sai ga ɗaki, sai ga akwati da ka buɗa, sai ga hannu ya ɗauko, ce ka gani nan Allah. Wannan takau. Sai kuma wuri kaza. Haka hannu zai lisafta kaf abin da ka aikata, yana faɗi yana nuna wurin. To yaya akwai magana a kai? Ba ke dawo nan ne mutum zai fusata, ya kama faɗa da jikinsa. Eh, lima shahidtum alaina? Ya za ku yi mana irin wannan shaida? Ai tare za mu sha wahala. A ƙarshe sai dai kawai ya nuke cewa an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay. Ba dole baki ne zai magana ba. Shi isa duk ci gaba aka samu ci gaba sai kaga yayi daidai, ya Nana daɗa fassara mana wani abu na musulunci. Zaka ga mutum in yana ba da bayanin yadda ya kashe kuɗi a ofis ɗinsa, ya ce lokacin da na zo ga bayi, ga ofis, ga kaza za a nuno su bayan shekara kaza, yau ga inda bayansa ya koma, sai a nuno shi. Na kashe kaza, ga inda kaza ɗinsa ya koma, na kashe kaza, ga inda kaza ɗinsa ya koma, na kashe kaza. Yanzu abin da ya rage takardu, sai abin da ya rubuta. To ko shi ko Allah ya riga ya samu wani lokaci, falillahi almasalul a'la. Wannan mataccen lissafi ne da wanda muke nunawa, tun da ana ya ɓoye wani abu, akan yi ƙarya a ciki, akan yi menene, amma can ina gaskiya ce da gaskiya kawai take aiki. Shi yasa Allah ce zan baka labarin abin da kai, in baka yadda ba a kawo ma shaidu da sauran magana babu. Kamar misali na ce duk inda kake Allah na ganin ka, duk inda kake Allah na ganin ka, ce gaskiya ne, gaskiya ne, amma kana na ran da ka je shagon wani aka sa kyamara, ka wani kana aiki da yamma ka ce malam ka ɗauki wannan wai Allah yake ni kamar ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ni ne kuma zan ɗauki wannan abun rasa inda zan yi sata sai a wannan gida. Sai a ɗauko tibin nan a nuna ce ah, abu na tafiya zungui sai ga ka kai ne wannan ni ne zungui zungui kai kaza, sai ga ka ka ɗaga ka soka, an tashi ka ɗauka ka sa aljihu. To yanzu kai ɗin ne ko ba kai ne ba? Dole sai dai ka yi haƙuri, shaiɗan ne ka yi haƙuri. Na duniya aikin banza ne, zai iya yafe ma wani ma ɗai ba ƙara ma, amma ba lahira ba. Ɗan adam ma ya iya ma irin wannan ƙulle-ƙulle, duk da ana iya murɗe shi, ana iya yi masa wayo, ana iya dojin da inda ake dojin kasan ɗan adam, amma na lahira kasan ba dojin, ba inda za ka yi wani Allah wayo. Ƙasar da kake zaune ita ba inda za ka mata wayo. To ashe ko yanzu dole mu daɗa tsoron Allah, mu fi da tsoron Allah. Sai dai gashi nan abun duk da wa'annan ayoyi, duk da wa'annan abu alamomin, malam Allah dai sauƙaƙe. Kana magana da mutum ka gama magana ina gaskiya ne, na gode, in an jima sai kwaɓa ma ninkin na jiya, ya ninka ma na jiya ɓanna. To saboda haka nan ila rabbikum marji'ukum shine fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malu. Innahu alimun, subhanallah, bi dhati sudur, alimun bi dhati sudur. Ya Abdallah, ya baiwar Allah, bawan Allah, iyyaka An yusri annasu alkhuta. Kowa ya tafi na ta ibada, wancan ya loga, wannan ya tafi inda zai, wannan na ƙoƙarin abin da zai fitar da shi lil khairati, wa anta waqifun, kai kana tsaye. Ko kuma kana tafiya, tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Hatta sallan juma'an nan sai ka iske kana son inda za a yi shaf shaf da gudu guje guje ai a gama a koma inda akwai bukatu. Kana son a yi ta shaf shaf a ƙare. Duk ladan nan da ake bayarwa baka san shi ba, baka ji shi ba, kuma ƙarshen ta kai ma ka karantar da hadisin da kanka banda ka karanta. Cewar wanda izo masallaci kafin a kira sallah an raba lokaci. Wancan lamba ta ɗaya Allah zai masa kyautan raƙumi. Lamba ta biyu za a masa kyautan sa. Lamba na uku za a masa kyautan rago. Lamba na huɗu za a mata kyautan kaza. Lamba ta biyar za a yi masa kyautan ƙwai. Amma kai a wannan juma'an zero za ka koma. Daga inda ladan ya kira sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka fita waje. In dai wannan juma'an ne na dai wannan kyautan, ka koma babu. Duk wata ƙofa akwai mala'iku a wurin ma'aikatan. Ga zafin nama, ga ilimi, ga wane ne, sannan ga ƙofar na rikodin. Ko menene sun san sunanka, sun san komai naka. Allah ya riga ya sa masa ilimin abu. Haka za ka koma gida zero. Ba sunanka a ciki. Ya aka yi? A nan akwai waɗanda za su tafi gida da sa da shanu. Da akwai wanda za su tafi gida wanda sun karɓi kyautan raguna. Ba na layya ba. Akwai wanda za su tafi sun tafi kyautan kaza kamar da lissafa shi guda biyar. Amma haka muna nan a shagale. To qaddimu rijlan wa nu'akhkhirahu ukhra. Da kyar da kyar aka zo a yanzu haka za a zo masallaci na sai an ji maza ga ana barkowa. Kun duk masallatai haka ne. Hatta yau mutane suna ɗauka babu wani abu, sallan juma'an nan ita ce kawai. Kyautar da ake ran juma'a Allah kaɗai santa. Banda wannan darajan abun da kai ga abin da zaman da kai za a biya ka na daban. Sannan ga sallar da kai, ga tasbihohi da kai, ga wane ne da kai. Wani ko ya zo masallacin juma'a ɓatacce ya koma tsaye a waje tsaya. Ina ta yaushe ne za a yi sallah in baƙo ne kenan. In ɗan gari ne sai ce kai ba za a yi sallah yanzu ba, ka shafa can wajen ƙarfe kaza ma dawo za a yi sallah lokaci yanzu ba yanzu za a yi sallah ba. Duk wannan da ake ba aikin juma'a ne ba wurin sa shi. Saboda tsabar rashin rabo, tsabar yadda aka tafi da shi. Wannan ai ba ma sabon adam ku dodo iyayenmu duk tsofaffin da ke cikin nan za su ba ku labari. A ranar juma'a na yi za ka iske baban ku bai da sukuni. 10 in ka ga bai bar gida ba to ta masa abun nan za ga ya tafi. Kafin 12 ba ka samu wurin zama. Ya cika. Wajen ƙarfe da kuma ba za a san nan ba sai ƙarfe 2. Amma lokacin nan a rana za a zauna a ita abun nan za ga ana ta ibada ana ta su sun san kuma cikin annashuwa, cikin walwala, cikin jin daɗi. Suna wannan abun duk. Yau mun zo mun canza ta bakin jiya ne muke magana da wanda ta ce to wai malam ya same mu ne? Duk magana nan da ake faɗi haka take. Haka muka taso, haka muka gana maganganun masu kama da irin wannan dangi babu wani sabon karatu amma mu muka canza. Abin da ake kai hatta ma ba ma na karatu ba, al'ada kawai ka kalli al'ada yadda ake an canza. Musamman mu kuma mu kusan mu Ahlus sunna mun fi kowa safarkwace kan wannan ɓangaren. An fi kowa koma baya. Musamman masu ɗan ilimi ilimi ina ganin shi ni wannan ya azabtar da mutane ne. A sallami jama'a sun tafi. Eh, sai ka je ka sallami jama'a masallacin ka. Me so ba dama yadda kake ji kana ji da kanka su masu ji da kansu. Saboda kana bayin Allah dole mu yi gaggawa. An yusri annasu alkhuta lil khairati wa anta waqif aw tazhabu, ko kana tafiya daban da kaɗan kaɗan da lankanji, aw tata laffatu, ko kana waige waige, aw talhu, ko ka shagala wa tal'ab, hatta idza faja'aka alhaqq, har lokacin da gaskiya Ainihin ta faɗo maka, addatta asabi annadami. Za ka ci jiyatsan nadama, wala ta sa'ata mandami. Mutum kuma gashi ya za ka ji na magana ga ka ɗauka kamar da kai nake. Ni ne i kamata in fi kowa wasuwa, amma yanzu na kasa. Na gan shi a aikace. Ban je lahira ba, amma na je kusa da ita. Muna zaman zaman mu ne na je na jefa mu cikin rikici. Na ce wani zo mu je wuri kaza. Kwatsam sai muka samu da wasu yara suka ce mana ina ai mallam mun kama ku yau. Na yi dariya, ka kama mu? Ce mun kama. Shi malam na ga dariya kake yi, kana tsammanin da wasa ne? Eh, haka da harsashi ya kai guda kaza. Kwanson na zuba a kusa da ku. Shi malam mutuwa ce. Shi na ce to zan ga yadda za a yi wannan mutuwa. Muka koma muka zauna. Suna neman ogansu. Can ga na ji ba suka taru. Ce to mu je. Ina kallon hanyar gida. Shi ne kawai fi damuna. Ni abin da ke tunani a lokacin yanzu da lahira ce shi kenan. Na bar rikici nan a gida wa totse totse kashe kashe. Na ba da huɗu ba a je a rubuta. Ya Abdurrahman ya ga muku cewa ni na rubuta huɗu, ni na tura aka rubuta huɗu ba. Na gama shirin komai gobe zan yi juma'a. Sai aka ce a'a yau ba za ka yi juma'a ba. To da lahira ce da shi kenan. Amma har yanzu da na fito daga ɗaki, na fito da niyyar zan koma. Ban taɓa saba daga yau in na fito in ɗauka wurin koma gida ba. In na yi ɗaya a na biyu in koma. In na biyu na uku sai in koma. In tsaya in miƙe kullum in na motsa zan tafi ne a yau to yanzu su ko sai an jima sai abin da hali yayi. Bai ban kwana in na mutu shikenan, in na dawo falillahi alhamdu. Wannan in na dawo shikenan, in ban dawo ba ga wani kai kai kaza wani kai kaza ba na iyawa. Shagala shagala. To yau shi mutum zai farka. Ni dai da na shiga wannan rantsin da ƴan wa'inda muka shiga tare, in dai ba mu farka ba ina ga in ba sa ba ranar farka mu. In dai ba mu miƙe mun yi wani abu ba, kana ji ba kana kallo, sai dai ka kalli hanyar gidanku kai dariya. Saboda me mamaki inda mala'iku ne da yanzu shikenan. Sai ai malam ka riga ka mutu ne mu je lahira. Kaga ba roƙon dawowa. Ba maganan ai du'a iya dawo, a'a sai dai a ci Allah ji kansa. Daga shi sai abin da ya aikata. In alheri alheri, in abin tsiyarar na za a sadu da abin tsiyar. To wannan kila ku ya zama muku wazi, ni in ban wa'azu da shi ba Allah ya sauƙaƙe. Amma ku roƙa min Allah. Wannan kenan. Mubadara mutum ya tsaya yi abin da ya wajaba gare shi kafin li atarada an takuna mimman qala Allah fi. Wai bawan Allah, so kake ka zama cikin wanda Allah yake ce musu iqtaraba lin-nasi hisabuhu, ainihin hisabin mutane yayi kusa ga wa'annan mutane. Hisabin momo ina dab da mu yake. Akwai alamomin tashin kiyama sun bayyana kanana kanana, sauran manyan manyan ko suka zo lokaci da za su amce kamar ambaliyan ruwa ne. Annabi Muhammadu alama ne na tashin alkiyama, mutuwar shi alama ne na tashin alkiyama. Gashi nan ya zo ya mutu, mai rage sai sauran manyan. In kanana kanana ka kalli kusan mu'uzami da sun auku, manyan ya rage, irin su hudowa rana, irin su waye, irin su waye, irin su dujal, irin su menene, suna faruwa ko Najeriya za su tafi. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To ma in ba ma a tar da kiyama ba, in ka mutu ai kiyaman ka kai ta tashi. Saboda haka nan hisabin mutane yayi kusa ga mutane. Wa hum fi gafala. Haka kake so ka zamo? Kana cikin shagala. Fi gafalatin mu'ridun anhu. Ma yatihim min zikri, ba wani tunatarwa da zazzo wa mutane min rabbihim, manzo ne ko mai tunatarwa, muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abu. Sai sun ji magana ko a jikinsu. Wancan na kuka, wancan na faɗi, akan me kake kuka? To me in an ce kiyama ta kusa? Sai ikon Allah. Me in an ce za a mutu? Sai lalle ba komai ko? Mu tafi lahira haka ba komai.
To kila kai ka san abin da ka tanada. Amma wanda ya san bai tanada komai ba zai ce kai. Tun da gani kake kila sallar nan kaman ba za a kare da kai ba. Don ka je gida ka san abin yi. Sai dai in ba sa ba kuma ana gama sallan ka manta abin a ƙofar masallaci. Kana gamawa yau sau nawa za mu ji shi haka? Mu yi karatun mu tashi, ka tashi ka shiga ɗaki gagare ka. Ka tashi ka tafi gida abin ya gagare ka, ka tsaya na kai ta tunani kaman in ka fita kiya ka za a yi. Amma ya zo ya wuce haba amman sura. Wani takamaimai sakamakon karatu kaza menai, sakamakon karatu kaza menai, sakamakon huɗu ba kaza menai. Kun san kuka ba zai fidda mu ba kuma. Tunda kuka sai a ce farko kenan. Domin dai in kai kuka baka gyara ba, ka yi kuka kuma ka ɗora abun da kake yi a da. Wannan alama ne na rashin rabo. Tunda ka kasa gyarawa, Allah bai yarda da kai ba. Ya kamata an kai kuka a ga alama. Wanda bai kuka bai kuka yi tuno yadda zai yi. Saboda haka nan kana son ka zamo daga cikin wayannan ma ya atihim min zikri min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abu lahiyatan qulubuhum. Zukatansu a shagale suna ci gaba da harkokinsu. Am tarda an takuna halaka, ko kana son halinka ya zamo ka hali man qala Allahu fihim anhu hatta idza jaa ahaduhumul maut. Mutana nan na ta garari har mutuwa ta ritsa da shi. Qala rabbi irji'un, ya Allah a jinkirta min, la'alli a'malu salihan fi ma tarak, kila dan gyara, zan gyara, akwai sauran aiki a baya, ga kaza ga kaza, a bani dama in je gida yanzu. Ina innaha kalima huwa qailuha, shi ya faɗi. Wa min wara'ihim barzakh, bayan nan sun shiga cikin wani shamaki, lahira kenan, ila yawm yub'ath. Wa aina anta ya Abdullah, bawan Allah yanzu da zaka samu kanka, ina kake daga wannan tsaka-tsaki? Min da'awati rasulillahi, ga annabi na kira, kaga wancan kiran Allah ne kwarara guda uku, tsayawa aka akan wa'annan, za a kawo sama da haka. Ga manzonka sallallahu alaihi wasallam na kira, na cewa ainihin alaihi bil yana kiranka bil mubadarati li amali salihati, rige rigen kyawawan ayyuka. Wa huwa alqailu badiru bil a'mal, ku yi maza mazan kyawawan ayyuka tun kafin abin ya gagari mutum. Yanzu muna kallon wani aikin ba za mu iya ba, sai dai muna kallon yara. In ka gansu wani lokaci suna aiki, sai dai ka yi musu wayo ka koma gefe kawai ka dinga kuka. Kai ta wuce ka a zamanin ku ba a ci ai wannan aikin ba, kuma ta riga ta wuce, kuma ba ka yi irin nasu ba, kai ƙuruciyar ka ta tafi a banza. Ko da ɗan ƙaramin aikin nan ka ga suna wasa da buhuna, wannan ya ɗauki wannan ya kai, wannan ya ɗauki 10, wannan ya ce ina wanda ya fi girma a bashi. Kai yanzu ka ga wanda ya fi girma sai dai ka kalle shi kawai. Ya ce yara ku ɗauka, ce to yara su ɗauka kuma su ne da lada ai. Sai ka tuno da wuya ka ce mu ma da mun yi, mu lokacin mu ɗin ba a irin wannan ayyukan ba. Zama ake kawai ana jira Allah zai su gina mana masallaci. Attajirai masu mulki su yi mana masallaci, yan siyasa su yi mana masallaci, su yi mana makaranta, in ba su yi ba su ne azzalumai. Yanzu ma gano gaskiya ko su yi ko kasu yi za mu yi wa kanmu. Aljannan da suke nema muna nema. Wasu ce a'a mu rubuta wa Saudiya ta zo ta gina mana, mu rubuta wa Kuwait, mu rubuta wa ƙasan waje su zo su dankara mana masallaci da makaranta. To sun dankara mana masallaci, sun dankara mana makaranta, ka san ku su za su wuce aljanna fa. To mu kuwa ɗauki mun je aljanna sun je aljanna, ta su tafi tamu. Ta ɗauka Allah ya taimaka mun je aljanna, su ma sun je aljanna, Allah ya karɓi aikinsu, Allah ya karɓi nawa mun je aljanna, ta su tafi tamu. Akwai bambanci, ba a zama daidai, la yastawiyani abadan. To ballantana gashi ne abin nan. Sai su dan kara kai ka dan kuma mu je mu samu aljanna, wani ya fita wani ta fita wani. Akwai masu matattun zukata, ku yi wa kanku kabla duka kalmar tariddar da ku. Wai ana wani nasiha, ku dinga zuwa masallaci da wuri, ku samu saho, ku samu ciko.
Mutane na nan na zama a baya a baya har Allah ya jinkirtar da su ya kai su aljanna a ƙarshe. Wani tsageren ya miƙe ce zan shiga aljanna, ce eh to ba komai. Ba ku gane ba. Ba ku ji maganan ba. Irin ana nasiya ba annabi ya yi magana ba. Ya ce mutane suna nan suna zuwa daga baya daga baya, kamar wayannan masu zuwa yanzu misalin daga baki. Kuna nan kuna zuwa daga baya, annabi ya ce ku ji tsoro kada a jinkirtar da ku sai an gama shiga aljanna za ku shiga. Sai su ce in an gama shiga aljanna za mu shiga? Ce eh za ku shiga, kamar dai yadda ya faɗi. Ya ce to ba komai, yanzu muka fara zuwa daga baya. Na farko ka duba wa suke gaya wannan magana. Kaga kai da ka faɗi magana ai ba taka ce ba. Ba taka ce ba, karantawa kai ga abin da manzon Allah ce, su kuma ga abin da suka maida maganan manzon Allah. Shin za mu dai shiga aljannan? Za ku shiga. To shikenan ba komai, ya mu. Kaga wannan ai tana iya ba su wani hukunci na wulaƙanta umarnin manzon Allah. Wanda wannan ba za a faɗe shi ba, sai dai fatanmu wannan ta fita daga bakin irin waɗannan mutane. Kai dai in baka zo ba baka zo ba, shikenan a batta iyanan. Ka yi ƙoƙari ka yi fata kai ma wata rana Allah ya baka ikon zuwa da wuri, a batta haka. Amma in ka ci gaba da fassara ta, aka fassara maka ita kamar yadda ka fassara ta, fassara ba ta yi ma kyau ba. Ko a ji ba daɗi fassaran, ƙarshen ta ka tafi kana ci an kafirta ka. Don haka za a juya magana. Saboda haka nan annabi ya ce badiru bil a'mali fitanan. Nan akwai qabla fi, akwai harafin da aka shafi, ma'ana kafin wasu fitintinu su zo. Ka kita illailil muzlim. Ina ga ai dottawa ne za a tambaya, da zallan dottawa ne su za su baka labarin fitanun ka kita illaili. Amma yara ba ku da wasu fitintinu a gaban ku. Kuna zuciya ku kan ɓaci, har kukan yi kuka, menene kan dawo ga ina duk ba ku gane fitina ba. Tsofaffi nan su ba ku labarin fitina. Ko fitinan gida, fitinan iyali, malam, da fitinan maƙota, da fitinan ɗalibai in kana da su, da fitinan ma'aikata, ko da fitinan masu aiki, ko da fitinan aikin gwamnati, ko da fitinan kaza. Akwai fitinan da za ta ratayo ka, kana tsaye kana gumi. Yadda ka ga dare haka ga za ka ga rana. In sallar ka zo in kai kabbara, in dai ba irin imani gare ka ba wanda kai imani, in kai kabbara haka za ka tsaya, sai dai an yi ruku kai ruku. In an ce sami Allahu liman hamida kai sami, ka an yi ma sa'a ka zo masallaci. Idan aka yi tahiyya aka sallame, baka san me ake a tayyan ba, in ma kana tayyan baka san me kake faɗi ba. Har a kai ƙarshe ka ji an ce assalamu alaikum, kai ma ka ce assalamu alaikum. Wannan fitinan ita ce zuciyarka kaman Allah. Haka za ka tafi. To irin waɗannan fitintunu suka wani in wannan an yi sa'a ma yana da imani, wani in abu ya kawai gabaki ɗaya sai ya tsallake ma musulunci, kai wani na iya kai shi tafi wurin bokaye. Kaga gaba ɗaya so tare daga addinin musulunci. To saboda haka nan waɗannan fitintunun annabi na ce ƙaruwa suke, daɗuwa suke. Ka tsaya ka bauta wa Allah in kana da dama kafin waɗannan fitintunun su fara zuwa maka. Wasu sun hau kansu. Akwai na gaba ɗaya, akwai wanda kafin na gaba ɗaya fitinan ta ware ka ta tuso ka a gaba kai kaɗai. Ka kita illailil muslimi yusbihu ar-rajulu mu'minan. Mutum zai iya wayan gari da imani, wa yumsi kafira. Wa yumsi mu'minan, yi maraicensa da imani, wa yusbihu kafira. Saboda kawai rigingimun duniya. Ga kafofin watsa labarai, ga wane ne, ga wane ne. Yabi'u ahaduhum bidinihi, da ga ɗayansu yabi'u ahaduhum dinahu, ɗayansu za ga yana sayar da addininsa bi aradin qalilin min ad-dunya. Da ƙanƙanin abu na duniya mutum sai ba addini. Wannan hadisi da Ahmad da Muslim da Tirmidhi suka rawaito shi. Ya akal iman, dan uwa, wa idza kanatil fitanu awaiqu, tun dai da fitina na iya zama da baibayi, na iya zama tannaki, na iya zama shinge an amali salihati. Fal bidara al bidara, Ka yi maza maza kafin ta dabaibaye kan. Kana iya zuwa masallaci yayin da kake so, kana iya kai sadaka yayin da kake so, kana iya ka shiga ka aikata kafin ka kasa wannan abun. Kana ji kana kallo, kila abun da zaka sa a baki ma ya gagare ka. Falbidara albidara fi amali salihati waqtinama mawasimi ta'ati, amfani da lokutan da'a kafin abu ya sutale ma, in qabla kasratil fitani wa sadduha, da tarewanta an amali salihati. Wannan ba wanda zai fahimci irin wa'annan fitinu sai wanda ya taba shiga fitina, ya ga dare haka, ya ga rana haka, ya ga wane ne haka, kuma ba wani abu ne ba a can gidan, kuma wasu ba san kana cikin fitinan ba. Wa anta la amal salihati waqtinami mawasim al-ta'ati ko qabla kasrati al-fitani wa saddiha an amal salihati wa anta la tadri. Idan falaka alayka al-sabahu, baka sani ba idan asubahi ta bullo maka da wani lamari na fitina, ma ya hamiluhu lakal masa'u min qadarin, da safe maraice bai ɗauke maka ita. Idan bala'i ya same ka da yamma, asubahi ba ta ɗauke ma ita, don gari ya waye da ba sai ka za ka tashi. Wallahu hina yatawaffa al-anfusu, Allah lokacin da yake karɓan rayuka, tunda ta same ka da safe, yamma ba za ta iya karbanta ba. Lokacin da kuma za ka yi bacci baka sanya za a yi ba. Allah ke karɓan rayuka masu bacci fi banamiha, yumsiku allati qada alaiha al-maut. Wancan ran da Allah ya zartar da zai mutu ba zai dawo ba. Nawa suka kwanta bacci ba su tashi ba. Wa yursilu al-ukhra, ya sako ɗayan mai sauran kwana ila ajalin musamma, zuwa ta zo ta ƙarasa ‘yan kwanukanta. Walasta tadari, baka sani ba, a nafsuka mimman tumsak, zaka kwanta bacci, kila ranka wanda za a karɓa ne. Sau nawa zaka ji an cewa mutane labarin ba daɗi, ba kyau a dinga jinsa, sai dai ka zama wazi. Wani ya je ya kwanta a wata matar banza, sai ga ya mutu a ciki. Inda ya san za a karɓi ransa wannan daren, ya je kwana ciki. Ko duniya kaɗai ya bar musu abun faɗa. Daga nan za ga ƴan uwa an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari, an ɗauke shi, an mayar da shi wuri kaza, daga wuri kaza gangaro da shi kaza, a ce ai daga asibiti, ai gashi gashi. Su waɗanda suka gama zagaye zagaye da shi ɗin su za su ba da labari ya ɗakin wance ya mutu. A ɗakin wance ya mutu. Sau da dama kada wani ce a wane ma haka, wannan ba aikin mu ba ne ba. Iyaka dai faɗakarwa. Tun da ran mutum na iya tafiya, ga inda ka je, ga inda za ka yi bacci, to kila a nan wurin za ka mutu. Kaga yau mutum ya mutu a ɗakin kilaci, ai ta ɓaci, iyakacin ɓaci. Shi isa gashi kuma Allah ya gama rayukan Allah ke karɓe su gaba ɗaya na masu bacci. Yakan sako wasu, yakan riƙe wasu daga can. Walasta tadari a nafsuka mimman tumsaku am tursal. Wa in ursilat, kuma in an sako tan, falasta tadari kadhalika madha baqiya min ajaliha. Tunda yau dai ta dawo, mai rage gobe ko za ta dawo ko jibi. Baggadi rana ita yau ana cewa kila mu mutu, kila mu mutu, ga mu ba mu mutu ba, to a wannan karan kila nan ne za mu mutu. Kullum ana nan ba dai wanda ya dawwama. Ban ji ba? Eh, ma baqiya hakan shi ma baqiya, barin gani in wasu falasta tari kazalika ma za baqiya. Nace ma baqiya kawai ko? Eh, ma za din dai da yake ma za. Ma za baqi, ma za ma a na gane inda kake bata, ma za baqiya ne kawai. Ni ban makul ma za baqiya kawai na karanta. Ma baqiya, ma za baqiya min ajaliha. Aina nahanu min qaumin, ina za mu kwatanta kanmu daga bayin Allah, kasurat a'maluhum salihah, bayin Allah da suka gabata wanda ga tulin ayyukansu, wa zada khawfuhum wa muraqabatuhum, tsoron Allah sai ya sake dinkuwa. An Shawzab rahimahullahu qala lamma hadarat Aba Hurairata radiyallahu anhu alwafata, lokacin da mutuwa ta samu Abu Huraira, ka san ba sai mun ce maka komai ba, kana jin an ce Abu Huraira ce turga shi, sai dai abin da zaka ci a nan kawai radiyallahu anhu, amma ka san kowa Abu Huraira. To yayin da ya zo mutuwa haka ya dinga kuka baka.
Yayi kuka, yayi kuka. Abu Huraira, mahaddacin hadisai irinka, mahaddacin Alqur'ani irinka, mazaunin gaban manzon Allah, a cikin masu haddan hadisi a maza dai ba wanda ya kai shi. Kuma menene naka na dama yau zaka bato? Ce ƙyale. Ma yubkika? Qala budal mafazati. Nisan inda zan je. Lahira zani. Wurin da nisa. Wa qillatar zadi, ga ba guzuri. Abu Huraira bai yi guzuri ba. To kai kuma fa? Ni ba na magana kaina. Wa aqabatul ka'udun, wa aqabatun ka'udun. Da rami mai zurfi, akwai wata gangara mai zurfin bala'i. Daga nan in an cilla an gangara, in ma a bulla aljanna ko a bulla wuta. Hi isa kaga nake kuka, akwai tashin hankali a gabana. Wani daga cikin magabacin Imrana, ainihin ɗan Namranu radiyallahu rahimahullahu, yake ce anna Aba Ubaida radiyallahu anhu, Ubaida ibn Aba Ubaida ibn Jarrah, shi ma dai ba sai an ce wane ba, mutum ne wanda Allah annabi ya masa shaida da cewa shine aminul umma. Kana yasiru fil askar, yana tafiya a cikin runduna, shine kusan shugaban runduna ta biyu. Fa yaqulu la ala rubba mubayyadin li thiyabihi mudannisin li dinihi. Akwai da dama wanda zaka gan shi da kaya kalkal fes fes, amma zuciyarsa dulum take, zuciyarsa durgu-durgu take, farin kaya ne kawai. Ce da dama zaka samu mai farin kaya mubayyadin, mai falanta kayansa, ainihin lifiya bihi, amma mudannisin lidini, yana ɓata addininsa. Ana rubba mukarrimun li nafsihi, wannan ya gyara, mukarrimun li nafsihi, mai karrama ransa, ina darajanta ta, ina kare ta, wa hiya laha muhinu, ita ko tana wulaƙanta shi. Badiru sayyi'atil qadimati bil hasanatil hadithati. Ku rigayi laifuka da daɗaɗɗun laifuka da kyawawan ayyuka sababbi. Mana mun yi zunubai a da baya da dama, yanzu mu yi kyawawan ayyuka da za su goge mana wa'ancan zunuban ɗin. To dai da abubuwan da suka yi kama da haka na ai maza maza, Alƙur'ani ya faɗi, sunnan manzon Allah an faɗi, kuma maganganun magabata ga irin yadda suke maza maza da nadaman inda za a je. Allah ka tsiratar da mu. Alhamdulillahi sahibil fadli wal ihsan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. كل من في السماوات والأرض خاضع لجبروته وسلطانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كان أجود الناس بالخير وأجود ما يكون في رمضان. اللهم صل عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، وبعد المبادرة والاستعداد لفعل الخير ينبغي أن يكون القصد حسنا والعمل لله خالصا. وفرق كبير بين من يريد بعمله الله ودار الآخرة ومن يريد الدنيا وزخرفها. وهنا تستوقف المتأمل مجموعة آيات تفترق مواضعها من كتاب الله وتتقرب وتقترب معانيها ودلالتها، فتأملوهن واعلموا بموجبهن. أما الموضع الأول قوله تعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا وباطل ما كانوا يعملون. وأما الموضع الثاني فقوله تعالى في سورة الإسراء: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وفي الموضع الثالث قال تعالى في سورة الشورى: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. عباد الله، ومن جملة المعاني التي ذكرها العلماء في تفسير هذه الآيات ما ذكره القرطبي عند آية الإسراء: من كان يريد العاجلة. قال: وهذه صفة المنافقين الفاسقين والمرائين، يلبسون الإسلام والطاعة لينالوا عاجل الدنيا من الغنائم وغيرها، فلا يقبل ذلك العمل منهم في الآخرة، ولا يعطون في الدنيا إلا ما قسم له. ألا فاتقوا الله عباد الله، وسارعوا في طاعته وجنته، ولا تنتهي بكم الآمال عن حطام الدنيا، واستجيبوا لندائه. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. A gurguje, bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya daɗa wa annabi daraja, ci gaba ne da ƙarashin abin da ya gabata. Wa ba'dal mubadara, bayan farige-rigen nan duk da ake magana, wal isti'dadi li fi'lil khairat, da tana da ayyukan alkhairi, yanbaghi an yakuna al qasdu hasana, ya kamata manufa ta zamo mai kyau, ma'ana ikhlasi, wal amalu lillahi khalisan. Ba bayan mubadara ana buƙatar ikhlasi. Wa farqun, nan muskilan akwai bambanci mai girma tsakanin man yuridu bi amalihi Allah wa daral akhirah, wanda yake neman yadda Allah da neman gidan lahira da aikinsa, wa man yuridu dunya wa zakhrufaha. Wa huna tastawqifu almuta'ammilu majmu'atu ayati, tarin wasu ayoyi nan suna tsayar da mai tunani. Taftariqu mawadi'uha, ayoyin sun zo surori daban-daban min kitabillah, amma wa taqtaribu ma'aniha, kusan ma'anansu guda, wa dalalatuha, da isharansu. Ku lura da su, ga sunan haka. Bayan an gane to a yi aiki da abun da suke buƙata. Amma al-mawdi'ul awwal fa qawluhu ta'ala: man kana yuridu al-hayata ad-dunya, duk wanda ke neman rayuwar duniya da kuma kyale-kyalenta, ci, sha, jima'i, nuwaffi ilaihim a'malahum, mun saka musu ayyukansu a nan duniya, wa hum fiha la yubkhasun, ba a rage musu komai daga wannan ayyukansu. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Amma fa masu aiki don duniya ainihin ba su da komai a lahira in ba wuta ba, ba su da wani abu sai wuta. Ka duba ganin aka ce wanda ke koyon ilimi abun da yawa, don abun da ake neman shi dan Allah, sai kuma ina neman shi don duniya. Annabi ce fannara nara. Saboda menene? Ilimi ma ka nufi duniya da shi ka shiga wuta, me ya tsammanin ka sauran ayyukan? Wa habita ma sana'u fiha, duk abun da suka yi a duniyan nan ya rushe. Wa batilun ma kanu ya'malun. Wannan aya na farko, bambanci tsakanin mai yi don Allah da mai yi don duniya. Amma al-mawdi'u Thani, inda Allah ta'ala ke faɗi a suratul Isra: man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Wanda duk ke neman lahira, ai duniya, to za mu gaggauto masa wannan duniya a cikin duniya, amma fa wanda muke so. Ba dole in ka nemi duniya za ka same ta ba, za dai a baka abin da ake iya baka. Don cewa ita a ƙarshe ikirma na sha'ul liman nuridu, ga wanda muke son ba. Thumma ja'alna lahu, musanya masa shi kuma neman duniyan can, jahannama yaslaha nan madhamuman madahura, yana kaskance a wulakance. Wa man arada al-akhirah, wanda ku nemi lahira, Wa sa'alaha, yayi aiki saboda lahiran nan, irin aikin lahira. Wa huwa mu'minun, sharadi da imaninsa, fa ulaika kana sa'ihum mashkura. Wannan ayyukansu sun kasance abun yabo. Wa fi mawdi'in thalith, wannan tayi kama da waccan. Qala ta'ala fi surati Shura, man kana yuridu harsa al-akhirah, duk wanda ke neman sakamakon lahira, ai dai neman sakamakon lahira, wan nazid lahu fi harsihi, banda lahiran ma za mu ƙara masa cikin aikinsa na duniya. Wa man kana yuridu harsa dunya, shi kuma neman duniya, nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Idan mutum ya nemi lahira, Allah kan haɗa masa da duniya, amma wanda ya nemi duniya, Allah bai haɗa masa da lahira. Ibadallah, wa min jumlatil ma'ani, daga cikin ma'anonin wannan aya allati zakaraha ulama fi tafsir hadhihi al-aya, ma zakarahu al-Qurtubi rahimahullah inda ayatul Isra ta ƙarshe, ta da ƙarshe, man kana yuridu al-ajila, qala wa hadhihi sifatul munafiqin, wanda ke neman duniya, alfasaqina wal mura'ina, masu nuna aikinsu, yalbasuna al-islama wa ta'ata liyanalu ajilatad dunya, suna sa rigan musulunci, suna rigan musulunci, suna neman duniya da ita, min al-ganaimi wa gairiha, fala yaqbalu Allahu al-amala, Allah bai karɓan aiki daga gare su fil akhirah, wala yu'tawna fid dunya illa ma qasama lahu, sai abun da Allah ya yanke masu. Ala fattaqullaha ibadallah, mu ji tsoron Allah, mu yi maza maza ila ta'atihi wa jannatihi, muna neman aljannansa. Wala tantahi bikum al'amalu, kada buri ya ƙare da ku an hutamid duniya. Wastajibu linida'ihi, ku amsa kiran Allah, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun, alƙawalin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Inna shaytana, shi fa shaytan ɗin nan, lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allahumma haqqiq imanana wa hafazna bil islam qa'ibi wa hafazna bil islam qa'idin